Rahmanir Rahim. Littafin Kai Ka Jamin, littafi na 8, wanda Maman Baby ta rubuta. Ni kuma Maman Yusuf na karanta. A littafi na 7 mun tsaya inda shiga yayi zai kashe wutan kicin ɗin, sai ya buɗe firij ya ga meye a ciki. Ruwa kawai ya gani, ya ɗauko ruwan ya haɗa shi cikin ledan hannun shi ya fito. Idan ba ku manta ba, a littafi na 7 a nan muka dakata. To, za mu ci gaba tare da ɓata lokaci ba. Jaduwa ta yi wanka, ta ci kwalliya cikin wasu kayan bacci mai kyau. Ɗan ƙaramin cikinta ya fara tasowa. Ko da yayi Jalit ya shigo, ƙamshin turare ne ya fara mishi sallama. Ajiye kayan hannun shi yayi, ya shiga bedroom ɗin, sai ya sami Jaduwa gaban miro tana sanya sarƙa. Amsa sarƙan yayi ya sanya mata, sannan ya juyo da ita gaban shi, ya zuba mata idanuwa. Ɗan ƙaramin bakin nan nata ya mushi kyau sosai. Duk da ba komai ta shafa a jikin shi ba, amma masha Allah. Manyan nonuwanta suna tsaye kamar an dasa su. Ga ɗan ƙaramin cikinta. Hannun shi ya saƙalo ta bayanta. Ta wajen bayanta suka yi Hannun shi ya saƙalo ta bayanta, tudun duwawun da suka yi mai sallama. Ya fara latsa su yana wani lumshe idanuwa. Murmushi Jaduwa ta saka mai, sannan ta fara shafa ƙirjin shi. Tana kallon fuskan shi. Lumshe idanuwa ya ƙara yi. Yana jin wata sha'awanta yana yawo a cikin shi. Yaya Jalit, shine abin da Jaduwa ta ce, muryanta a sanyaye da wani irin sanyi. Buɗe ido yayi yana kallon ta. Ka zo mu ci abinci, yunwa nake ji. Gaba ɗaya ya kasa magana, jan hannunta kawai yayi suka fita daga bedroom ɗin. Falonta suka shiga, ya zaunar da ita saman kafet. Ledan abin da ya siyo ya janyo, ya matso da plate ya zuba, sannan ya fara bata kaza a hankali. Amsa ta fara yi tana lumshe ido, dan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Sai da ta ƙoshi sannan ya fara ci. Ita dai Jaduwa na kallon shi. Janyo gorar ruwa ta yi, ta buɗe, ta tsiyaya a kwaf ta fara sha. To, subhanallah. Ina fatan dai ba ku manta me a cikin gorar ruwan nan ba. Allah da ya sa kar ya masa illa. Ɗago kai yayi ya kalle ta, sannan ya ce, ba za ki sha juice ɗin ba ne? Ɗaga mai kai ta yi alamun e, shi kuma ya zuba juice ɗin ya sha. Tashi Jaduwa ta yi, ta hau kan kujera tana jiran ya gama. Ko minti 3 ba ta yi ba, ta fara jin wani masifan sha'awan na taso mata. Wani kalan yanayi ta tsinci kanta wanda tunda take a duniya bata taɓa jin irin shi ba. Kwanciya ta yi kan kujera ta dafe maranta. Hankalin shi kwata-kwata baya kanta, yana kallon TV. Har ya gama ya tashi ya kwashe kayan, ya fara jin nishinta sama-sama. Saurin tashi yayi ya isa gare ta. Idonta ya yi masifar ja. Tana ganin shi ta tashi ta fara cire mai rigan jikin shi. Kallonta kawai yake a tsorace, yanda duk ta fita hayyacinta. Gashi idonta yayi ja ya kuma fitowa bulbul da shi. Tana gama cire mai riga ta sanya hannunta saman ƙirjin shi ta fara shafawa, tana fitar da numfashi sama-sama. Ganin haka kawai sai ya ɗauke ta cak ya shigar da ita bedroom, yana kwantar da ita saman bed. Ta wani finciko shi ta haɗu ta faɗa kan shi da sauri. Tashi yayi a tsorace domin yana jin tsoron kar ta mishi asaran cikin jikinta. Haɗe bakinsu ta yi ta fara kissing ɗinta, ban ƙaro ƙirjinta ta fara yi. Kwata-kwata ya rasa gane kanta, sai shi ma ya fara mayar mata da martani. Cire kayan jikin shi ya gaba ɗaya, ya cire na jikinta, ya fara wasanni da ita. Nononta ya fara sha yana matsa ɗaya da hannun shi. Bankaro mai ƙirjin kawai take, ta sanya hannunta saman lallausan gashin kanshi tana hautsinawa. Shi ma ya fara fita hayyacin shi, dan irin abin da Jaduwa ke mai duk ya rikita shi. Tsotson ko'ina na jikinta kawai yake yi, tafiya da harshen shi yake ta ko'ina a jikinta, har ya kawo ƙasanta da ya cika taf da ruwa. Bakin shi ya sa a gurin ya fara mai wani irin yanayi. Jaduwa ji ta yi kaman ba a duniya take ba.
Irin shan da yake mata, kukan daɗi kawai take, tana ƙara tura kanshi. Sai da ya lashe gurin tsaf, sannan ya tashi ya cire wandon jikin shi, ya cire komai na jikin shi. Tana ganin joystick ɗin shi ta tashi ta cafko ta, ta sanya a baki. Tsotsa take kamar sweet. Wani irin ihu yayi Jalit ya fara mata, yana jin daɗin da bai taɓa jin shi a duniya ba. Ba ka jin komai a ɗakin sai kukansu, kowa da yanayin jin daɗin da yake yi. Tsotson take tare da mulmulawa, tana ɗan dirza haƙoranta. A Ash ta ji Jaduwa, Ash Jaduwa kawai take faɗa. Lokaci ɗaya ya ƙara fita daga hayyacin shi. Wayyo daɗi Jaduwa, kece Jaduwa, kece cikon rayuwata. Ash, wayyo Allah na. Fitowa da ita ta yi daga bakinta, ta tafi ta haye shi sama, sai ta ba ruwana. Ta haye saman shi ta saita. Bayan ta saita ta a daidai wajen, ta hau ta buga mai gwatso. Wani uban ƙara ya zuba, ji yayi kamar an shigar da shi wata duniya ta daban. Sai da ta yi ta gaji sannan ta sauka, shi kuma ya kwantar da ita, ya gwale mata ƙafafu, ya kai yatsun shi yana shafa gurin. Ruwan da ya ji ne ya sa ya kai bakin shi gurin ya fara sha. Hannun shi na saman ƙirjinta yana matsa su. Sai da ya sha iyawar shi sannan ya gyara musu wata kwanciya. Kan shi na ƙasanta, ita kuma joystick ɗin shi na bakinta. Ni dai zan bar wajen nan, ku dai min afuwa, ba zan iya ba. To mu je gaba. A daren ranar dai haka suka raya shi, ya yi releasing ya fi sau uku. Ranar Jaduwa ta ba shi mamaki, kwata-kwata ba ta mai raki ba, don jinta take kamar doki, kwata-kwata ba ta gajiya. Sai asuba suka samu suka ɗaga ma junansu ƙafa sosai, ita ma hakan sai dai haƙuri ta yi, don ba ta taɓa jin yanayin da ta tsinci kanta a ciki ba na daɗi sai daren yau. Sai da suka huta sosai sannan ya ɗauke ta suka shiga toilet, ya yi mata wanka, shi ma ya yi, suka yi na tsarki sannan suka fito. Lokacin an fara kiran sallan asuba, ya shimfiɗa musu sallaya, ya sanya mata hijab, sannan ya sake mata kiss a fuska, ya ce, "Bari na je masallaci, kin ji my wife?" Daga mai kai ta yi tana murmushi da kuma jin kunyar shi, don kwata-kwata ba ta hayyacinta. Sai ta ce ba ta hayyacinta a wannan abubuwa da suka yi. Ita sai asuba ma ta san inda kanta yake, gaba ɗaya filin take ji, bata san kuma mai ya haddasa mata hakan ba. Sallah ta yi, bayan ta idar ta zauna tana lazimi. Ba a daɗe ba ya shigo. Ji ce kawai an rungumo ta ta baya ana sakan mata kiss. Langwaɓe wuya ta yi, ta kwantar da kanta a saman ƙirjin shi. Murmushi ya sake mata, fuskan nan nashi kaman gonan auduga. Kulle idon ta yi haka kawai sai ta ji tana masifar jin kunyan shi. Kiss ya ƙara sakan mata a ɗan ƙaramin bakinta sannan ya ce, "Morning, my beautiful wife." Ɗago kanta ta yi sannan ta fara magana cike da shagwaba. "Yaya Jalit, kai kullum sai ka fara gaishe ni, ni ka bari na fara gaishe ka mana." Dariya maganan nata ya bashi, sai da ya dara sannan ya lakaci hancinta ya ce, "Oh sorry my wife, to ki gaishe ni." Ƙasa ta yi da kai sannan ta ce, "Ina kwana?" Ƙara manna ta yi a jikin shi sannan ya ce, "Lafiya lau, ya kika tashi, ya gajiyan daren jiya da kuma babies ɗina?" Rufe idanu ta yi tana dukan ƙirjin shi da hannunta. "Ni kana ka daina bani kunya, wallahi kunyanka nake ji." Dariya ya kwashe da shi sannan ya ce, "Kai baby Jaduwa, menene abin kunya dan kin faranta ma mijinki rai? Kin san tun da nake a duniya ban taɓa jin daɗi ba irin jiya. Kai gaskiya na yi dacen mata.
Ya Allah ya miki albarka. Allah kuma ya sauke ki lafiya. Shiru ta yi tana murmushi ƙasa-ƙasa, don ita ma a gaskiya ta ji daɗi na ƙarshe. Ɗaukan ta yayi suka koma kan bed, ya rungume ta. Suka koma baccin da basu ba jiya. Ko da liman ya shiga cikin gidan, hankalin shi a matuƙar ɓace, ya kira umman su Kalfana ya sanar mata. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, ta kira wayanta kuma a kashe. Gaba ɗaya gidan aka yi jugudum jugudum. An kira 'yan uwa da abokan arziki, an tambaye su ko tana gidansu. Can suka ce dai ba su zo ba, gaba bata zo ba. Gaba ɗaya kowa ya shiga tashin hankali. Haka dai suka kwana babu daɗi. Ta wajen Kalfana ma haka ne, duk sai ta ji ba ta jin daɗin rayuwanta, don Manusi na kwantar mata da hankali. Ta kira Abdul har ta gaji, wayan shi baya shiga. Sauƙin ta ma period ya zo mata, shi yasa bata shiga wani tashin hankalin ba. Tunanin Jalis ne kuma ya dame ta, ji take kamar ta koma gidan shi, duk wulaƙancin da zai mata ta jure ta zauna haka. Bayan wata ɗaya, Ummi da Mami gaba ɗaya sun maida hankalinsu kan tarbiyyan yaransu, sun ma manta da wani aiki da suke zuwa. Gaba ɗaya yanzu hankalinsu na ga iyalansu. Sara da Salman ma an fara soyayya tunda biki dai yake, tun lokacin biki yake nuna yana son ta. Yanzu yake gaya ma Big Mommy, ta ce ba komai, ta yi murna sosai. Kuma ta kira Abbi ta sanar mai, ya ce duk yanda suka yanke daidai ne. Hajiya Kaka ma ta koma Kaduna, soyayya suke sha abinsu sosai, don Salman ba dai iya soyayya ba. An je maganan biki nan da wata 4, saboda ana so gaba ɗayansu su ci gaba da karatunsu. Ita dai Jaduwa sai ta haihu za ta ci gaba. Ummi tana ƙara wayar ma Jaduwa da kai a zamantakewan aure. Ba ruwanta da wani kunya, ita dai gina yarta take sosai, don ba ta son kuskuren da ta yi a baya ya kuma faruwa. Jaduwa da Jalit soyayya suke abinsu. Kowa yana ba ɗan uwan shi kulawa. Jalit har ya manta da labarin wata Kalfana, ya koma aiki. Cikin Jaduwa na ta girma, yanzu ya kai wajen wata 3, kuma hakan bai hana ta kula da mijinta ba ko ta wani fanni kuwa. Yanzu ne ma yake jin daɗinta sosai sosai. Ina yin ku masoya na irin over over ɗin nan. Har ta fara zuwa asibiti awo. Kalfana komai ya mata cak, yanzu wani sabon wulaƙanci Nusi ta fito mata da shi. Ba ta ba Kalfana abinci, sai dai in maza sun zo sun ci ta su ba ta kuɗi, shi ma ba wani mai yawa ba. Duk sarƙunanta na zinari ta siyar, yanzu ba ta da komai, duk ta lalace, ta yi baƙi a wata ɗaya kacal, kuma tsoron komawa gida take yi, don ta san liman ya kama ta ba za ta ji da daɗi ba, tunda ta san da wuya a ce sun san Jalis ya sake ta. Gidan liman kwata-kwata yanzu sun cire Kalfana a lamarinsu. Umma tana mamakin yanzu da ta daina, ok, tana mamakin yanzu ta daina tunaninta. A da ba ta yarda cewa 'yarta Kalfana na neman maza ba, sai yanzu da ta ga ta ɗau tsawon lokaci ba a san inda take ba, kuma bata dawo gida ba. Liman ma ya cire kanshi daga Kalfana, shi ya mamanta da wata 'yar shi wato Kalfana, sai dai in ya tuna ba a san inda take ba hankalin shi sai ya tashi. Yana kawaici ne kawai da nuna halin ko in kula, amma zuciyar shi cike take da tsoron halin da 'yar tashi ta shiga. Gaskiya kam. Yau Jaduwa da Yaya Jalit suka shirya za su zo gida. Jaduwa ji take kamar sallah, saboda tunda aka kawo ta bata taɓa zuwa gida ba. Ta yi murna sosai har ta gaji, sai yau kawai ya ce ta shirya su je gida. Ankon ɗin shadda suka yi blue, sun yi kyau sosai. Jaduwa doguwar riga ta sanya, mayafinta fari. Ta yi masifan kyau. Haka ta shirya masu Ummi abubuwan da za ta kai masu na ciye-ciye, direct gidansu suka wuce. Jalit na fakin, Jaduwa ta buɗe ta fita da gudu. Yana kiranta ko sauraron shi ba ta yi ba. A bakin ƙofar falo suka ci karo da twins.
Amir da Amira murna suka fara yi suna ihun Anti Jaduwa ta zo. Rungume su ta yi, ita ma tana murna suka shiga falo. Mami na zaune ta ji muryar Jaduwa, da sauri ta tashi, Jaduwa ta zo da gudu, ita ma ta rungume ta. Mami ba ƙaramin farin ciki ce ba ganin yadda Jaduwa ta zama wata babban mace kamar ba ita ba, ta yi girma sosai, ga cikinta ya fito. Masha Allah, Mami ta ce tana ƙara rungumanta. Zaunawa suka yi suka ci gaba da gaggaisawa suna tafira. Ummi ta sauko da gudu. Jaduwa ta tashi ta je ta rungumi Ummu. Wa alaikum assalam. Ita ma rungumanta ta yi sannan suka zauna akan kujera. Jalitu ma ya shigo suka gaisa, ana ta wasa da dariya. Sara ba ta nan, shigowarsu kenan ita ma Muhibba ta ji Amir na cewa Anti Jaduwa ta zo. Sai sakin kayan hannunta ta yi ta shigo falo da gudu. Ita ma Jaduwa ganinta ta tashi suka rungumi juna suna murna. Tashi yayi Jalit ya yi a faɗace ya fara magana. Ke Sara, ba ki da hankali ne? Rashin tunani ne ko me zai kai ki ki mata irin wannan rungumin? Baki san ba ita ɗaya ba ce. Eh, kaga masu ciki. Sakin juna suka yi, Sara sumi sumi ta wuce sama, ita kuma Jaduwa ta zauna kan kujera tana ganin yanda ya haɗe fuska. Dariya sosai Ummi ta yi sannan ta ce, lallai my son, wannan ɗa sai ka ce akan ku aka fara ciki, za mu sha kallo. To Allah dai ya kyauta, wannan faɗa haka kaman ta fito da ɗan cikin ne. Ƙasa da kai yayi yana so sa kai, sai yanzu ma ya ji kunya ta kama shi. Tashi Jaduwa ta yi ta bi bayan Sara ɗakin su ta same ta tana chatting da yake tana ta same ta tana chatting da waya tana dariya. Ɗaka mata duka ta yi sannan ta ce, su Sara fa an kamu da yawa, daga gani da yayi Salim kike waya. Wai yaushe zaki fito mana da anko ne? Ni wata atamfa ma na gani ta yi kyau, ita za mu fitar. Murmushi Sara ta yi sannan ta ce, wallahi kuwa kamar kin san da shi nake chat. Ke dala me bi ma baki nan za a yi bikin, tunda na ga cikin ki ya fito, kila kina jego. Hararan ta Jaduwa ta yi sannan ta ce, da ko an ɗaga bikin yarinya. Zaro ido Sara ta yi sannan ta ce, a'a, a ɗaga biki lallai da kuwa wata ran an ganni a Kaduna. Rike baki Jaduwa ta yi ta ce, yaran zamani ya san baki da kunya. Sara ni tashi ma bacci nake ji. Dariya Sara ta yi sannan ta ce, hala ba a yi baccin dare ba ne. Ɗaure fuska Jaduwa ta yi sannan ta ce, gashi can a falo, je ki tambaye shi zai gaya miki. Dukan ta Sara ta yi sannan ta ce, ke na tambaya ai ba shi ba. Mu ma kwanan nan ne dai ai ko? Dariya sosai Jaduwa ta yi sannan ta ce, wallahi har na hango ki kina ba ma yaya Salim haƙuri. Na san daga ganin shi wannan. Ji ta yi an bige mata baki, yaya Jalit ne tsaye ya haɗe fuska. Sara na ganin shi da tashi za ta fita. Ina za ki munafuka? Yaya Jalit ya faɗa. Shiru Sara ta yi tana kallon ƙasa. Hanya ya bata ta wuce sannan ya zauna bakin bed ɗin ya kamo hannun Jaduwa ya murza har sai da ta ji zafi. Ta ce, ash yaya da zafi fa. Ƙara matsawa ya yi sannan ya ce, ai gwara ki ji zafin, wato shine kike ba ƙanwata sirri na ko? Ni ban gaya mata komai ba, to kai mai ma ya shigo da kai ɗakin nan. Jaduwa ta yi maganan cike da shagwaɓa, kamar kama bakin ta yi ya haɗe da nashi ya fara kisan shi. Ci gaba da tsotson bakin ya yi son ran shi sannan ya tashi yana fitar da numfashi. Ita ma gyara kwanciyan ta yi tana mayar da numfashi. Murmushin gefen baki ya yi sannan ya fita daga ɗakin. Ba su suka bar gidan ba sai bayan isha'i, sai da Abi ya dawo suka gaishe shi sannan suka tafi. Ummi ta ƙara koyawa Jaduwa wasu abubuwa don ba ƙaramin murna ta yi ba ganin yadda Jaduwa ta zama. Da karanta kasan ba ta cikin wani damuwa. Haka shi ma Jalit ɗin ya yi girma sosai, ya zama ɓulele. Ai dole yana kwasa ganima da ya yi shiru. Tun da Nusi ta tashi yau da masifa ta tashi ta fara haɗa kayanta, ta ce za ta tafi garinsu, dole Kalfana ta sannayi ta samu inda za ta zauna don rufe gidan za ta yi. Kalfana ta yi mamaki sosai ta ce mata, Nusi, Ki sani fa ke kika sa na faɗa wannan wahalan, da tunda aka sake ni na koma gidanmu da ba haka ba, amma kika ce min a'a kar na koma, shikenan kin yi wa kanki. Wani uban ashar Nusi ta yi sannan ta ce, ke yarinya ce ko ke jaririya ce da ba za ki iya shawara da kanki ba? Ba sai kin tambayan ba, wallahi wallahi ni ban taɓa son ki da ƙawance ba. An gaya miki kamata zan yi ƙawa da ke ne? Ubanki mai yake da shi, ko ke mai kike da shi? Daman so nake yi duk abin da kike da shi ya ƙare. Kin ga ko yanzu ya ƙare, baki da komai, ko sarƙa ɗaya baki da ita, bari ɗan kunne. To wallahi ki tattara ina ki ina kike bar min gidana. Kallanta kawai Kalfana take yi tunda ta fara magana har ta gama, sannan ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nusi, ashe ba tsakani da Allah kike zaune da ni ba. Shikenan, insha Allah zaki haɗu da gamanki. Gidanki ko yanzu zan bar shi. Wallahi na yi da na sanin sanin ki a rayuwata. Taɓe baki Nusi ta yi irin ko a jikin nan nata. Sannan ta ce, can ta matse miki dangin matsiyata, sai a je a samu baba na zaure. Kuma Kalfana ta ce ba komai. Shirya kayanta ce ta fito, ta sanya hijabi, ta ɗau ta buɗe gate ta fita. Tsaki Nusi ta yi sannan ita ma ta sanya kayanta a boot ɗin motanta ta shiga ta hanyar gida. Tafiya kawai Kalfana take tana kuka, ta rasa ina ma za ta nufa. Kamar ta yi hanyar gidansu, sai kuma tsoro ya kama ta, ta rasa inda za ta ma, har ta hau titi bata sani ba. Tafiya take yi tana kuka, wani ake mata, amma ina ba ta ji ba ta gani, ko kaɗan ba ta ji ba. Fitowa yi daga motan ya fara magana har dai ya je kusa da ita. Fuskan nan ya gani ya sa shi tsayawa, shi ma yana kallonta. Jalit shi ne abin da Kalfana ta ce tana kallon shi. Sakin baki kawai ya yi ganin yadda ta koma kamar ba Kalfana ba. Jaduwa ce ta fito daga motan, jin ya daɗe kawai ta ji Kalfana na cewa, Jalit, kaga yadda na koma, alhakinka da na iyayena shi yake bina. Ka san tunda ka sake ni ban koma gida ba. Cike da mamaki yake kallonta, ya kasa cewa ƙala. Matsowa Jaduwa ta yi har gurin Kalfana, ta ƙare mata kallo tsaf, sannan ta mai da kanta gun Jalit da ke tsaye ya rasa bakin magana. Kalfana ta ce, Jaduwa, ke ce? Ya kike? Lafiya lau kawai, Jaduwa ta ce, sannan ta kama hannun Jalit suka shiga mota. Binta ya yi ya buɗe mata motan ta shiga, ita ma shiga Kalfana. Shiga ta yi, Kalfana dai na tsaye na kallon su har suka shiga mota. Ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Hawaye ya fara zuba mata har ya tada mota. Jaduwa ta fara mai hannu, murya a sanyaye ta ce, yayi Jalit, mu taimake ta mu ɗauke ta. Ina tsoron halin da za ta shiga, amma dan Allah mu taimake ta ko gidansu ka kai ta. Shiru yayi ya ɗan na ɗan wani lokaci sannan ya ce, kin yarda? Ɗaga mai kai ta yi ta yarda. Ɗaga mai kai ta yi sannan ta buɗe motan ta fito, shi ma ya fita. Har Kalfana ta ci gaba da tafiya ta ji Jaduwa na kiranta. Waiwayowa ta yi kusa da ita, Jaduwa ta matsa sannan ta ce, in ba damuwa ki zo mu rage miki hanya. Murmushin dole ta ƙirƙiro ta ce, a'a Jaduwa, na gode. Girgiza kai Jaduwa ta yi sannan ta riƙo mata hannu. Shi dai Jalit na tsaye bakin mota. Buɗe baya ta yi ta nuna mata da ta shiga, ita kuma ta shiga gaba, shi kuma ya shiga ya tada motan. Shiru, babu wanda ya ce uffan har suka zo gidan su Kalfana. Ita dai tana baya ta rasa mai ke mata daɗi a duniya. Tunanin abin da za ta je ta tarar a gida kawai take yi, ko iyayenta za su kula da ita oho. Fakin ya yi a bakin gate sannan ya fito. Jaduwa da Kalfana dai babu wanda ya yi yunƙurin fita. A masallaci ya ji muryar liman, shiga ya yi suka gaisa sannan ya ce yana son magana da shi. Daman mutum uku ne a cikin masallacin, yana ƙara musu karatu. Suna jan haka suka mai sallama suka fita. Shiru Jalit ya yi ya kasa magana, can dai ya ce, in baba, daman yanzu ne muna tafiya a hanya mun dawo daga asibiti, sai muka ga wata yarinya a hanya tana ta tafiya ita ɗaya, babu abin hawa kuma tsakiyar titi.
Shine na fito ina mata magana, kawai sai na ga ashe Kalfana ce. Shiru liman yayi yana sauraron shi, can sai ya ce, ikon Allah, yau kuma? To shikenan, an gode. Yanzu ta shiga gida, babu komai. Godiya Jalit ya yi mai sannan ya tafi ya fita. Ya shiga motan ya ce mata ta shiga gida, sun yi magana da liman. Godiya ta yi masa sosai, suka yi sallama da Jaduwa. A hankali take tafiya, ta buɗe gate ta shiga, ƙirjinta na wani irin bugawa. Hakanan ta shiga a haraban gidan nasu, ta hangi Umma, tsayawa ta yi kawai ta fashe da kuka. Juya wanda Umman za ta yi ta hango ta riƙe baki Umma ta yi. Ta ce bata ce uffan ba. Tashi ce ta ƙaraso kusa da ita. Kalfana, ke ce yau kuma a gidan nan namu? Ko dai batan hanya kika yi? Cewan Umma. Kuka ta fashe da shi tana ba Umma haƙuri. Girgiza kai Umma ta yi sannan ta ce, ni mai kika min? Allah ya shirye ki shine abin cewa, sai ki jira liman ya shigo kuma. Kuka Kalfana ta fashe da shi dan ta ji ƙaran buɗe gate, tana waiga ta hango liman. Mutuwan zaune ta yi don tsoro ya kama ta, zuwa ya yi ya wuce abin shi. Ko kallon ta bai yi ba, nan tsoro ya ƙara shiganta. Ta tashi a hankali ta shiga falon nasu. Liman na zaune yana duba wasu littattafai. Zubewa ta yi ƙasa ta fashe da kuka ta fara bashi haƙuri. Abba, dan Allah dan Annabi, dan san da kake ma Allah da Annabi, dan darajar Allah, dan darajar da Allah ya yi wa Annabi, ka yi haƙuri. Wallahi na san bata ƙarasa bai dakatar da ita da hannu ya ce, ni baki min komai ba, tashi ki tafi. Kuka ta ƙara fashewa da shi. Ya ce, ki tashi ko? Tunda ba za ki tashi ba, ni bari in ban miki gurin, kuma daga yau ɗin nan kar na ƙara ganin kin zo inda nake, na gaya miki. Shigewar shi uwar ɗaki yayi, Umma na zaune ta ji shigowar shi. Zaunawa yayi gefen ta sannan ta ce, abinda nake so na gaya maka, abinda nake so na gaya miki, duk wanda suke taimaka muku aikin gidan nan a sallame su. Ga jakan nan ta dawo, za ta dinga yi tun da ita jakar maza ce, ai sai ta zo ta yi ta aikin gida. Saurin ɗago kai Umma ta yi ta kalle shi sannan ya ce, liman, wannan wani irin magana ce, ‘yarka kake cewa jakar maza? Au, ita ba jakar ba ce? To ai duk mai bin maza menene sunan shi in ba jaki ba? To ita ma jaka ce, don haka na gaya miki. Liman yayi magana yana ƙara ɗaure fuska. Bayan wata 3 cikin Jaduwa ya shiga wata 6, a lokacin kuma saura sati ɗaya bikin Sahara da Salma. Sai kuma Salma da wani saurayinta da suka daɗe suna soyayya, amma ita Kano za a kai ta. Shirye-shiryen biki ake sosai. Jaduwa ta yi nauyi, ba ta iya komai, cikin ta yana mata girma, ga wani ƙato da yana mata nauyi sosai. Kayan anko ɗin ma da aka mata ya mata kaɗan, kamar ta yi kuka don baƙin ciki, kwata-kwata a rigan ta ƙi shiga. Yayi Jalil sai dariya yake mata, shi da san shi ne ma ba za ta je bikin ba tunda ta yi nauyi da yawa. Ko shi haƙuri yake in jaraban shi ta motsa, kuma wata 6 kacal, ina ga zuwa gaba. Yau ma kaman kullum tana zaune ƙasan kafet, Yaye Jalit na kusa da ita, yana ɗan matsa mata ƙafanta, sai masifa take mai. Tunda cikin ya kai wata 6 ta zama masifaffiya, abu kaɗan zai mata ta fara fushi, sai ya yi ta lallashinta za ta sauko. Farin ƙasa da yanzu ya zama abincinta, shi kawai take masifar sha, in bata sha farin ƙasa ba bata jin daɗi. Kallon ta yi sannan ya ce, baby Jaduwa, mai na ce miki akan wannan farin ƙasan? Baki san yana da illa ba ko? Sai da ta ɓalla mai harara sannan ta ce, haba yayi Jalit, yanzu ƙasan ma da nake sha sai ka hana ni? Na ga dai ciki ne ya jawo min haka da ka gani ina sha. Girgiza kai yayi sannan ya ce, ban sani ba wallahi, sai na dinga zubar da ita gaba ɗaya kuma in hana a siyo miki. Uhum, shi kenan.
Tashi yayi ya ɗauko rigan shi ya saka, sannan ya ce, "Bari na je na dawo yanzu, zan dawo." Daga kai ta yi ta kalle shi, sannan ta ce, "Da yamman nan ina zaka?" Murmushi yayi, sannan ya shafa kan shi ya ce, "Taɗi mana." Saurin tashi ta yi, wanda shi ya ce ta tashi, wanda tashi ya ce ta tashi, sai ta ce ba za ta iya ba. Cikin sauri ta riƙo man riga, "Wallahi yayi Jalit, babu inda zaka da yamman nan. Ka ce zaka fita, sai dai mu tafi tare." Dariya yi sosai, sannan ya riƙe mata, ya ƙare mata kallo yanda cikin yi wani sama, ga riganta da ke jikinta ya fito da cikin sosai. Sannan ya ƙara kwashewa da dariya ya ce, "Madam, sake ni na tafi yanzu, in budurwata ta ganki ai sai ta gudu. Jibe ki fa." Ƙara riƙe shi ta yi, ta haɗe rai, sannan ta ce, "Ba za ka fita ba. Au, sai dai ta gudun. Kuma bari ka ji, kafin ta gudun ni zan gaya mata cewa joystick ɗinka kamar maciji take, ni ɗaya nake iyawa da ita." Dariya ya sake sosai, sannan ya zauna ya ce, "Shikenan, kin hana ni fita, to dole kuma na yi yanda nake so da kun ga." Daga kai Jaduwa ta yi, sannan ta ce, "Ba komai dai, tunda dai ba za ka fita ba. Ai kai ka koya min jaraban ka, in da ban koya ba. In dai jaraba ce yayin Jalit kai ka koya min, to in ma ban koyi jaraba gunka ba, ai sai Allah ya tambaye ni. Kar fa ka manta tun ina shekara 5 fa." Dariya ya ƙara yi har da riƙe ciki, sannan ya fara kissing ɗinta bakinta, ya fara kissing ɗin bakinta yanda ba za ta takura ba. Har ya samu yayi abin da zai yi, ya ɗauke ta ya kai ta toilet ya mata wanka. Yau ya ga jama'a, yau ya Oke, yau ya kama Juma'a, Asabar kuma ɗaurin aure. Amarya Sara an yi lalle, an yi kyau sosai. Ranar Jaduwa bata je ba, hana ta zuwa yayi Jalit yayi. Wai in dai ta je yau to ba za ta je ranar ɗaurin aure ba. Haka nan ta haƙura, Umma ma da bata ganta ba ta sha ko ba ta jin daɗi ne. Haka suka sha waliman su. Washe gari Asabar da wuri Jaduwa ta tashi, suka ɗan gyara gidan don komai tare suke yi dan Jalit da Jalit. Sannan suka yi wanka suka shirya. Ita dai Jaduwa bata sanya kaya ba sai wata doguwar riga ta kanti, dan atamfa ba ta shiganta. In ko ta shirya to matse ta za ta yi sosai. Misalin ƙarfe 10 suka isa gida. Gidansu ya cika taf, ana ta shagalin biki. Kowa ya ga Jaduwa dariya yake mata, ciki kamar na 'yan huɗu. Hajiya Kaka ta zo yau ita ma, dan jiya a Kaduna ta tsaya suka yi nasu shagalin. Da ta ga Jaduwa ai sai ta rasa bakin magana. Ta ce dai, "Wannan da gani dai ba ɗaya ba ne a cikin nan. Ko dai kin yo gado ubanki 'yan biyu, mamanki ma ta haifi 'yan biyu, kila ke ma biyun ne ko huɗu." Murmushi kawai Jaduwa ta yi a zuciyanta tana addu'an Allah ya sa ba 'yan biyun ba ne, ya za ta yi da su. Ƙarfe 12 aka ɗaura auren ango Salman da amarya Sara. An yi kyau ba ƙarya. Jaduwa ma tana ɗakin Ummi don kwata-kwata ba ta jin daɗi. Da yake dama ita asali ba mai yawan son hayaniya ba ne, ba ta shiga cikin jama'a sosai, don ba ƙaramin daɗi Jalit ya ji ba ganin ba ta hayaniyar bikin nan. Ya tsani a zauna a dinga maganar cikin nan, wai kar a cinye mai ɗa. Tun yana ciki kowa ya ga cikin sai ya yi magana. Wajen yamma aka shirya aka kai amarya Kaduna. Daman ita Jaduwa ba zuwa za ta yi ba, bata ma san an tafi kai ta ba. Amarya ta sha nasiha sosai, sannan aka sanya ta a mota sai Kedi. Salman ma tana can an sha shagalin biki an wuce da ita Kano. Salma kai. Da daddare kowa ya tafi, duk suna Kaduna. Jalit ya zo ya ɗauki matar shi suka wuce gida, don har da Ummi aka tafi Kaduna. Tun daga lokacin da liman ya ce a dinga ba makalfana komai na aikin gida, haka kowa yake komai na gidan ita take yi, har wankin su. Ta yi baki, ta rame, ta kanjame, ta koma abin tausayi.
Gashi in tana jin filin ta rasa ya za ta yi, kowa bai bi ta kanta a cikin gidan. Haka take har wata 3. Ranar wata Juma'a liman ya zo ya ce ta shirya kayanta yau, in dai shi ya haife ta to ya ɗaura mata aure da Suleiman mai gadi, amma yanzu zai daina gadi tunda ya ɗan yi karatu an sama mashi aiki. Bata wani damu ba, sai godiya ma da ta yi ma liman ɗin, don tun ranar da ta dawo rabanta da ya buɗe baki ya mata magana. Ko ta gaishe shi baya amsawa, sai dai ya ɗaga mata hannu. Da daddare kuwa Suleiman ya zo da misalin ya zo da ɗan mashin ɗin shi, ya ɗauke ta sai gidan shi da ke Suleja, can ƙauyen Abuja. Daman Suleiman shi ya fara sanin ta ya mace. Shi kenan kuma bai wani damu ba. Ranar sun sha amarcinsu. Bayan wata 3, amare Salma da Sara suna zaune lafiya, suna kuma shan soyayyansu. Jaduwa yanzu ciki ya shiga wata na 9 da babu sukuni, domin ciki ya takura mata, ji take ma kamar a cire cikin gaba ɗaya ta huta. Haka za ta zauna ta ma yayi Jalit kuka, yayi ta lallashinta don ba ƙaramin tausayi take bashi ba. Duk wani mai imani ya ga Jaduwa sai ta bashi tausayi. Ummi ba dare ba rana addu'a take Allah ya sauke mata ya lafiya. Jalit ya tattara ya dawo gida, baya fita baya shiga, ko wajen aiki bai zuwa, ya daina zuwa ko ina saboda hutu ya ɗauka. Ba ƙaramin fita hayyacin ta Jaduwa ta yi ba, ita duk ta ba da ma mutuwa za ta yi, shi yasa yanzu kwata-kwata ba ta ko saka kwalli a ido. Wayyo Allah, duk ta zama sai a hankali. Wasu ranar Laraba ta tashi da ciwon mara. Jalit tun da ya fahimci ba ta da lafiya ya haɗo komai na kayan haihuwa, ya ce kawai su tafi asibiti. Bata mai musu ba, don ita ma yanzu ba ta ƙi a cire cikin ba. Ta saka hijabinta suka fita. Suna isa hospital aka wuce da ita labor room. Nurse suka duba ta sosai suka ce haihuwa bata zo ba, amma tana gaf. Haka suka kwana a hospital ɗin. Jalit bai gaya wa kowa ba. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe, ciwo ya ƙara tashi, wannan kamar haihuwar ce. Nurse suka yi tsaye a kanta, ba a fi minti 30 ba ta haifo yaronta namiji mai kama da ubansa. Ta mai da kanta kenan baya ta gama kuka, ta ƙara jin wata azabar, ashe wani ɗan ne. Zarar ido suka yi tana tsala kuka, bata ma wani ja numfashi na wani yaron ba, wani ya sawo kai shi ne ƙarfinta ya ƙare, sai da aka ƙara ta sannan yaron ya fito. Tun daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Aka mata allura aka kai ta ɗakin hutu. Jalit na tsaye sai Safa da Marwa yake. Aka fito da ita don an gaya mai ta haihu. Nurse ya tara yana tambaya mai ta haifa. Cike da murna ta ce albishiranka, ya ce goro. Ta ce madam ta samu yan uku. Zarar idanu ya yi sannan ya durƙusa ya sujada yana gode ma Allah. Ya tashi ya shiga ɗakin da aka kwantar da Jaduwa. Yara aka kawo a gadonsu su uku jere. To masha Allah, masha Allah. Jaduwa na miki murna, ko in ce Jalit na taya ka murnar samun yan uku. Bakin bed ɗin da Jaduwa take ya je ya zauna, ya kama hannunta yana kallon yaran su su uku da ke kwance, wai duk nasu ne. Kuka ya fashe da shi ya kuma yi dariya duk a lokaci ɗaya, yana miƙa godiya ga Allah. Fito da waya yayi ya kira mami ya sanar mata suna asibiti. Sai da gaban mami ya faɗi da murna ya ce ai ta haihu. Daɗi sosai mami ta ji, sannan ta ce wani asibiti ne? Ya gaya mata, ta ce ga ta nan zuwa. Kiran Ummi ya yi, ya samu kanshi da kunyanta, ya ce dai Ummi, Jaduwa ta haihu. Ummi bata san lokacin da ta ce alhamdulillah tana murmushi. Wani irin farin ciki ya rufe ta.
Shiryawa ta yi ta fito kenan suka haɗu da Mami, ta ce asibitin za ta tafi, suka wuce tare. Dadi da Ummi ta gaya mai, ba ƙaramin farin ciki yayi ba. Haka ma Dadi shi da yake kusa ya ce gashi nan zuwa. Ko da suka isa asibiti, fitowa ya yi Jalis ya yi ya taho da su suna shiga asibitin. Ok, fitowa ya shigo da su suna shiga asibitin suka ga yara uku jere a gaban bed. To tun da kun ga yara uku, sai ma da littafi na ƙarshe. Wannan littafi dai mai suna Sai Ka Ja Min, wanda Maman Baby ta rubuta, ni kuma Maman Yusuf na karanta. Sai mu haɗa littafi na ƙarshe. Ta ku dai har kullum Maman Yusuf.